Ya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake ma'abocin falala mai ni'ima, ya sanya mana sallah ta zama rukuni na biyu a cikin arkan na musulunci guda biyar. Sallah ta zama ita ce ainihin rukuni na biyu. Muna shaidawa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Ubangiji shi shi kaɗai, fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Hakika sunan Allah ya ɗaukaka mai girma da buwaya. Muna shaidawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, shine mafificin duk wanda ya tsaya yayi sallah ga Allah, yayi doguwar tsewa irin wacce waninsa bai yi irin ta ba, ya dawwama a kanta, ya kiyaye ta, sallallahu alaihi tare da sahabbansa wanda suke kubutattu. Duk wanda ya so su mumini ne, ba wanda zai ki su sai munafiki zindiki. Bayan haka, ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu sani hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana sallah kamar yadda yake jereran gwanon kudubanmu ta tijaratin lantabur. Abu na biyu shine sallah. To mu sani wannan sallah din Allah ya sanya mana ita rukuni na biyu bayan kalmar shahada. Farkon abin da yake biyo baya bayan mutum ya yi kalmar shahada shine ne ya tsaye da sallah, ya zo da ita da haƙƙoƙinta kuma a kan lokacinta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu. Hakika wannan yana nuna mana falala da muhimmanci na wannan ibada ta sallah mai girma. Hakika wannan ibada ta sallah ita ce take bambance tsakanin mumini da kafiri. Da sallah ne ake gane cewa wannan mumini ne, wannan kafiri ne, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Muslim, alƙawari abin da yake tsakanin mu da kafirai da mushrikai shine tarkus sala, barin sallah. Idan duk wanda kaga baya sallah kafiri ne, Allah ya kiyaye. Duk wanda kaga kuma ya riƙa sallah, yana ginta, yana kiyaye lokacinta, wannan shine ainihin musulmi na ƙwarai. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Har yau akwai wani hadisi da Imam Nasa'i ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara cewa abin da ke bambance tsakanin mu da su kafirai shine sallah. Mu muna tsaye da sallah, mu muna yin sallah, su kuma ba sa yin sallah. To daga ya'yan uwa, wannan ita ce ainihin sallah. Farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai fara wa bawa hisabi da shi a ranar tashin alkiyama ita ce sallah. Allah zai ce da mala'iku a duba mana sallarsa. Idan ya zo da ita cikakkiya, ya kiyaye ta, ya zo da haƙoƙinta, sai a yi masa afuwa ga ragowa. Amma in aka samu bata cika ba, bata zo yadda ya dace ba, sai Ubangiji ya ce kamar yadda ya wulaƙantar da sallah, to ya fi cancanta da ce ya wulaƙantar da ragowar. Ba za mu saurari ragowar ayyukansu ba, ku kaɗa shi zuwa cikin wuta. Allah ya kiyaye. Ya uwa, hakika Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana a cikin littafi mai girma cewa sallah tana hani ga barin mummunan aiki, tana hani ga barin alfasha. Ma'ana ba za ka ga wanda yake sallah kuma yana zina, yana sabo, manya-manyan sababbuka. Duk wanda yake sallah ba za ka same shi yana ainihin irin waɗannan ayyukan ba, saboda sallah tana hana mummunan aiki, tana hana yin alfasha. A lokacin da mai sallah ya ga yana sallah yana aikata irin waɗannan, to sallarsa ce ba ta amsa sunan sallah ba. Ya koma ya gyara sallarsa. Ta hanyar gyara sallarsa zai iya sa ya gyara waɗannan. Shi yasa idan sallah ta kai wannan matakin, mutum yana yin ta, sai ya zama tsakanin sallah da sallah zai rinka zama wa mutum kankarar ƙananan zunubai ne. Duk abubuwan da kai na laifi wanda baka san da su ba, ko kuma shedan ya zuga ka ƙananu ƙananu, daga azahar zuwa al'asar sai ya zama an kankare maka wannan. Kai, daga juma'a zuwa juma'a sai ya zama an kankare maka abin da yake tsakani na ainihin ƙananu ƙananun zunubai. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce da Annabi, ya kai wannan manzo, karanta musu abin da muka saukan maka na wahayi, littafin Allah kenan, Alqur'ani mai girma. Kun ga a nan ma Ubangiji ya haɗa su da aka ce a karanta Qur'ani, ku yi tadabburin sa, ku yi kaza, sai aka ce me? Wa aqamu sala, kuma su a tsaye da sallah, su tsaye da sallah, su tsaye da sallah, su zo da ita akan lokaci kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce. Ubangiji ya ce hakika ita wannan sallah tana hani ga barin alfasha, tana hani ga barin mummunan Sannan ambatan Allah shi ma yana ba da gudunmawa. Ashe kenan duk wanda yake so ya nisanci alfasha, duk wanda yake so ya nisanci mummunan aiki, to ya riƙe sallah. Ya zama ba sallar da za ta kucce maka face sai a masallaci a bayan liman. Kuma ita sallah wajibi ne ka yi ta a jami'i, don duk wanda aka yi kiran sallah a masallaci bai je ya bi wannan sallar ba, bai kuma san akwai masallacin da zai je yi ta a cikin jami'i ba, in yayi tasa ba a so. Haka wajibi ne sai ka je ka yi ta a cikin masallaci. To duk wanda yake irin wannan sallar tare da kiyayewa da kiyaye haƙoƙinta da sharaɗanta da komai, ita ce sallar da ake mata title da cewa tanha anil fahsha'i wal munkar. Tana hana mummunan aiki, tana hana mutum ya rinka ainihin zakewa alfasha. Sannan sai ka hada da ambatan Allah. Azkar kashi kashi, akwai azkarul mutlaqa, akwai muqayyada. To musamman azkarul mutlaqa wanda aka ce mutum zai rinka yin su koyaushe, kamar su istighfar, kamar subhanallah walhamdulillah wallahu akbar da sauransu. Ya zama in mutum ranar lokacinsa yana tafiya ko yana zaune zai rinka maimaita su, yana hararo girman Allah subhanahu wataala. Hakika wannan yana hana ainihin alfasha. Ya ƴan uwa, ya tabbata cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan wani al'amari ya zo ya masa girma, abin yanayi ya turnike masa, baya jin daɗin yanayinsa, baya jin daɗin kaza, yana koma ya nemi taimakon Allah subhanahu wataala ta hanyar sallah. Shi yasa malamai suka ce ana neman taimako da sallah lokacin da al'amura suka turnike wa mutum. Sai kai ƙoƙari kai alwala, musamman in lokacin ya dace da lokacin nafila, sai ka tada sallar nafila. Wannan kushu'in da za ka yi da komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala sai ya rage maka abin da kake ciki na raɗaɗi. Sannan sai ka ƙara samun kusanci ga Allah, ka ƙara ambatan Allah a ciki, sai zuciyarka ta haskaka. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zuciya take cika. Ina ma a ce ɗayan mu baya fita kasuwa sai yayi alwala, yayi sallar nafila, salatu duha raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah subhanahu wataala ya fita, ya ga me zai biyo masa baya na alkhairan Allah subhanahu wataala. Ya ƴan uwa, hakika Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma sallah. A duk lokacin da al'amari ya turnike maka, ka rasa mafita, ka rasa yadda za ka yi, abubuwa guda biyu Allah ya ce ka nemi taimako da su. Abu na farko, ka yi haƙuri. Haƙurin da za ka yi na rarrashin kai, ka gaya wa kanka cewa ba wani ɗan adam da zai rayu a gidan duniya face sai masifa ta same shi. Sannan ba wani ɗan adam da masifa za ta same shi face sai ta zama masa kankarar zunubi ko ɗaga daraja. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce ko kaya ka taka sai an kankare maka zunubi. Kaya wannan ka wuce akan hanya ka taka ta ka ji ba daɗi, sai wannan ya zama maka kankarar zunubi in dai ka koma ga al'amarinka ga Allah. Wata rana Annabi yana ɗinke kayansa cikin dare, sai fitilar ta mutu, sai manzo Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce addu'ar da ake faɗa lokacin masifa. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da Annabi, a wannan ba masifa ce sai an yi addu'a? Sai Annabi ya gaya mata ba wani abu da zai samu mumini ya ji babu daɗi a ransa face sai wannan abu ya zama masa kankarar zunubi. Saboda haka ka nemi taimako ta hanyar yin haƙuri. Ta hanya ta biyu shine hanyar yin sallah. Ka yi kabbara, ka yi du'a'ul istifta, ka karanta suratul Fatiha, ka karanta sura, kana kushu'i, kana hararo girman Allah, ka yi ruku'u, kana girmama Allah, ka yi sujada, kana baje kolin bukatunka. Ya Ubangiji, kai min kaza, ya Ubangiji, kana ta faɗan bukatunka lokacin da kai sujada. Na taɓa jin wani bawan Allah ya sallah kusa da ni, ya burge ni, yana sujada yana cewa ya Allah, ƴaƴana, ƴaƴana, ya Allah, Allah ka kare musu, Allah ka yi. Wannan shine abin da ake so bayi su rinka yi. Ba wani ba mutum za ka zo ka ne wa fadanci, ka ne masa wani molanka wanda ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Tafi gurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine mai kyauta ya daɗa, shine mai bayarwa ya ƙara. In an roƙe shi ya bayar, in ba roƙe shi ba ya maka azaba dalilin cewa baka ainihin roƙarsa ba. Saboda haka ya uwa, mu nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Wannan sallah, ya Tana da nauyi, tana da wahala, amma a gurin munafukai da kuma masu raunin imani, wanda su ne in sun tashi za su rinka jin kasala, za su rinka jin sun gaji, za su rinka jin sai an jima, za su ko kai yanzu idan kana jin wannan yanayin kana da alama ta munafukai, Allah ya kiyaye. Wajibi ka tashi ka yaki wannan a karan kanka. Duk sanda za ka yi sallah ka tashi murtahan, zuciyarka sake, kana mai jin daɗin cewa za ka sauke nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora maka. Wannan shine mumini. Hakika malamai suka ce a gurin muminai kuma mai sauƙi ce, ba ta da wahala, ba ta da kaza, yana tashi yana yin ta cikin daɗin rai, yana mai neman yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce an soyar min da abubuwa guda uku a wannan gida na duniya. Abu na farko, annabi ya ce ina son turare. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son aure, ma'ana ya auri mata na halal don ya ji daɗi da su. Abu na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya mini sanyin ido na a cikin sallah. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan al'amari ya yawa, abubuwa suka tirnike, sai ya kira Bilal ya ce a kirawo sallah, arihna biha ya Bilal, a hutar da mu ta hanyar sallah. Sai annabi ya tada sallah, in ya gabatar da wannan sallah sai kaga abubuwa sun yi sauƙi, abubuwa sun yi kaza, ya koma cikin yanayi sama da yadda yake ciki. Ya ƴan uwa, hakika wannan sallah an farlanta mana ita tun kafin hijira, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka. Ku kalli wani abu ya ƴan uwa, duk wanda yake wulaƙanta sallah, wallahi azim ba zai yi rayuwa cikin nutsuwa ba, ba kuma zai gama da duniya lafiya ba. Tun daga kabari zai fara ganin azaba. Don sallah daban take da ragowar al'amura na shari'a. Duk gaba ɗaya ragowar shari'ul Islam ana turo mala'ika Jibrilu daga sama ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa yau an farlanta zakka, yau an farlanta sadakatul fitr, yau an farlanta siyarwa, yau kaza, yau kaza. Amma lokacin da Ubangiji subhanahu wataala zai farlanta sallah, sai aka turo mala'ika Jibril, aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya amsa kira min fawqa samawat, daga sama Allah yana kiransa. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka ya je har gurin Allah subhanahu wataala. Ubangiji ya yi magana da shi, ya yi munajati da shi, ya ce mun baka salloli guda 50, sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya ce ya Ubangiji, hakika al'umma ta na da rauni, ba za su iya gabatar da salloli guda 50 a wuni ba. Allah ya rinka rage guda biyar, annabi yana neman rage, a ƙara, ya rage, a ƙara ragewa, har sai da sallah ta zo guda biyar. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ga ta nan na bar muku ita guda biyar da ladan 50 ɗin, la mubaddilal qawli ladayya, ba zan ƙara ragewa ba daga wannan. Da wannan ya sa annabi bai ƙara komawa ya nemi a rage ba, amma har biyar ɗin annabi yana ganin da an ƙara ragewa. Ya yi kuwa asalin wajibci na sallah kenan guda 50 aka sa mana ita. Daga asuba zuwa azahar da sai kayi guda 10, daga azahar zuwa al'asar da sai kayi 10, daga al'asar zuwa magariba da sai kayi 10, magariba zuwa isha sai ka gabatar da guda 10. Aka sauƙaƙa, aka kaffafa, aka mayar mana ita guda biyar. An rage adadin amma ba a rage ladan ba. Amma duk da haka suka ga yanzu lokacin sallah yana yi, wani yana jin ya gaji, wai wani yana jin sai an jima zai je yi wannan sallah. Ko liman ya zo masallaci yana sallah, kana cikin alkhairi, kana cikin kaza, jiran liman ya sa kana tsaki, kana faɗan baƙan magana, bayan a cikin dausayin aljanna kake. Liman ya tada sallah yana karatu, kana daka masa harara, kana ganin yayi tsaho, yayi yawa, kuma Qur'ani ake karantawa. Muhammad da Sani da Ibrahim suna kyamar a karanta Alqur'ani. Ba idan ka bi ba kaza ba, ba kaza ba, amma a rinka karanta Qur'ani a sallah, kai ka rinka jin an dame ka ko an takura maka ko an yi kaza, ba shakka wannan ba daidai ba ne. Saka yayin uwa, haka wajibcin sallah ya kasance. Allah tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ita, ya ce a taho mana da ita. Har yau mu sani wannan sallar da muke gani kowa yana yin ta yadda ya ga dama, da Allah ya wajabta ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da aka turo mala'ika Jibril ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ake yin sallah.
Sahabbai ya koya musu yadda ake sallah. Abinda annabi yake ganin wasu ba za su gani ba, sai ya hau sama kan mambari ya gabatar, ya ce yana gamawa ya sauko ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kuka ga na yi sallah. Na rantse muku da Allah, duk wanda yake sallah ba irin ta annabi ba, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zai karɓi wannan sallah ta ba. Dole ka koma gurin malamai ka tambaya ka ji ya annabi yake sallah, kai ma ka yi irin ta, sannan sallah ka ta samu karɓuwa. Allah subhanahu wataala ya ba ni ikon kamanta. Ya ƴan uwa, hakika wannan sallar da muke gani, Allah subhanahu wataala ya zargi munafukai saboda rauni da suke yi wajen kula da ita, sannan ya yabi muminai saboda riƙe ta da suke da zuwa da suke da ita akan ainihin lokacin ta. Sannan ya ƴan uwa, wannan sallah da muke gani, Allah bai yi rangwamen fashin daga wani ɗan adam ba, illa mata kadai lokacin da suke halin jinin al'ada ko jinin nifas. Su kadai aka yi wa rangwamen cewa su haƙura ba sai sun yi sallah ba, aka ɗauke musu sallah, kamar yadda ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Aisha ta ce muna yana samun ma'ana jinin al'ada a zamanin Annabi, an umarce mu da mu rama azumi, amma ba umarce mu da mu ainihin rama sallah. Ya ka ba wani hanzari da zai sa a ce ba za ka yi sallah ba. Hatta mara lafiya aka ce zai yi sallah a yanayin yadda yake. In yana da ikon ya yi a tsaye, ya yi ta a tsaye. In yana da ikon zama, ya yi a zaune. Idan babu dama, ya yi ta a kwance. Idan babu dama, ya yi ta a kashingiɗe. In bai samu dama ba, duk halin da kake ciki ka gabatar da sallah. Kai hatta a halin imani, mara lafiyan ma ba zai iya kiyaye raka'a uku ya ko huɗu ba, sai dai mai jiya ya rinka nuna masa, wani lokacin sallah ya yi, kane masa sannu kana yi sallah. Sai ka ce kaddarta yanzu ka yi kabbarar harama, sai ya fara karatun Fatiha, ko da bai iya karanta Fatiha ba. In ya gama, ka ce da shi, to karanta aya ɗaya. In ya gama, ka ce to ɗan tsaya yanzu kamar ka yi ruku, yi karatu ruku. Idan ciwo ya turnuke shi, ku tsaya daga kai har shi, ka ne masa sannu, kana riƙe masa. Da ka ga ciwo ya lafa, ka dawo ka ce da shi, ɗazu ka fara sallah, ka yi raka'a ɗaya, ɗora ta biyu. A haka ya ƴan uwa, ba a yi masa sauƙin cewa kar ya je yi sallah ba. Hatta a halin yaƙi haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama: wa idza kunta fihim faqamta lahum salam. In ka kasance a cikin su a fagen fama, ku tsayar da sallah. Kana kai sara kana kabbara. A farkon lamari haka suka rinka yin sallah. Mutum yana kai sara yana kabbara, ya yi raka'a ɗaya, wani kafiri ya zo sun fara artabu, ya tsaya sai ya gama da shi, sannan ya ce ɗazu raka'a ɗaya ne, bari in ɗora a ta biyu. Ina fata an gane. A daidai wannan lokacin ba a ɗauke masa sallah ba har zuwa lokacin da aka saukar da ayoyin da suke magana akan salatul khawf, shine liman ya wuce da irin usulubin da ya tabbata a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In wannan shine al'amarin sallah, ya ɗan uwa, wani uzuri muke da shi wanda zai hana mu mu zo mu sallah? Wani uzuri ne zai sa a yi mana fatawar ba za mu sallah ba? Da wani uzuri? Duk wannan uzurin, wani uzuri ne zai kai shi? Halin yaƙi ba mutuwa za a yi ba, ba rai ne zai kaza ba. Mara lafiya ba mutuwa zai ba, yana karan kalma, yana motsi, yana kaza. Saboda haka lalle ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa da mu, ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallar tsakiya. Ashe sallolin ba suna da bambanci, wata ta wata daraja. Mafi nauyin sallah akan munafukai ita ce sallar isha da sallar la'asar. Sannan wacce ta fi kowace girma kuma ita ce salatul wusta, sallar la'asar. Da sallar la'asar da sallar asuba salloli ne da mala'iku suke canji a cikinsu. Mala'ikun da suka zo maka suke rubutu tattare da kai da asuba, la'asar tana yi za su koma gurin Allah. Sai wasu su sauko su zauna tattare da kai, su kuma asuba tana yi za su koma gurin Allah. Idan mala'iku suka je, sai Allah ya tambaye su, ya a wani hali kuka baro bawana? Sai su ce mun je yana sallah, mun baro shi yana sallah. Idan waya ce a hannunka kana satin kana kaza, za su bayani, mun baro shi da wayarsa, al'umma suna sallah, shi yana sallah. In a wani gurin barna kake, za su yi wa Allah bayani, mun baro shi guri kaza, al'umma suna sallah, shi yana kaza. Saboda haka ya uwa, mu kiyaye sallah akan lokaci, mu kiyaye sallah akan lokaci kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya umarce mu.
Wanda ya kiyaye ta, hakika shine musulmi na ƙwarai. Duk wanda ya tozartar da ita, ya ƙi yin ta akan lokaci, to hakika ya zama kafiri. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyara al'amuranmu, sannan muna roƙon sa ya karɓi ibadunmu, muna roƙon sa ya ainihin saka takawa da imani a cikin zuciyarmu, muna roƙon sa ya kare zuriyarmu da kasuwancinmu da al'amuranmu baki ɗaya. Allahumma walli umurana khiyarana, اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اللهم اعداءك اعداء الدين. قوموا الى صلاتكم.